Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To jama'a, ya muka ji da wannan al'amari na kashe 'yan uwanmu waɗanda suke jihar Katsina da Zamfara da dai sauran dukkanin ɓangaren Najeriya da ko'ina a cikin Najeriya? Wato jama'a, gaskiya a yau ina so in yi magana ne akan celebrities. Su waye celebrities? Kaman waɗanda aka san su na ɓangaren duk waɗansu abubuwa na nishaɗantarwa. To lokacin da ake campaign na wannan APC, babu mutanen da ba su fito suna magana a zaɓi APC, a zaɓi waye, a zaɓi wancan, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan. Wato jama'a, amma saboda Allah da Annabi, ku saboda ku tsabar rashin imani da tsabar son zuciya da tsabar rashin gaskiya da tsabar kuma yanzu kun zama 'yan cin hanci, ba za ku tsaya ku faɗi gaskiya akan abin da ke faruwa ba. Ba za ku tsaya idan abu ya faru ku nuna wa cewa gwamnati ga abin da ke faruwa, ko ta siyasa, ko ta waƙoƙin da kuke yi, ko ta duk irin maganganu, ko na barkwanci da kuke yi, ko waɗansu abubuwa dai wanda za ku zo a cikin ruwan sanyi a lumana ku gaya gwamnati gaskiya, amma yanzu kun ƙi ku yi magana. Saboda Allah da Annabi, me yake damun ku ne waɗannan da waɗannan comedians ɗin, da waɗannan mawaƙan, da waɗannan 'yan drama? Wannan ba yi ba ne, bai kamata ba. Ana kashe 'yan uwanku ku zauna kuna shiru, saboda in kuka yi magana kuna tunanin cewa wato ba za ku ringa samun ɗan wani abu, miyar gidanku ba za ta ƙara yin zaƙi ba ko? To wallahi ku ji tsoron Allah. Mu za mu gaya muku gaskiya, ku ji tsoron Allah. Idan fa ba a tashi an haɗa ƙarfi da ƙarfe an gaya gwamnati gaskiya akan abubuwan da ke faruwa ba, wallahi haka za mu yi ta zama. Amma saboda ku, saboda tsabar tsoro, saboda tsabar son duniya, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Ana kashe yan uwanku, kar ku yi magana a ce saboda APC ta ce dan me yasa kuka yi magana. To kuma Allah ya isa, lokacin da kuka zo kuna ta campaign, mu zaɓi APC, mu zaɓi APC, muka zo muka zaɓi APC, amma yanzu ga abin da ke faruwa kun yi shiru. To Allah ya isa, Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Kuma sai mun fito mun yi magana a kanku, wanda ba za ku taɓa zuwa ku yi wa wani shege campaign mu zo mu zaɓe shi ba wallahi. Da ku waɗannan 'yan comedians ɗin wawaye, saboda tsabar son abin duniya, especially akwai wani Dr. Sambo waye, wani mayunwaci. To gaskiya fi sabilillahi ina ba ku shawara, ku fito ku tsaya ku yi magana a cikin ruwan sanyi a lumana, ba wai da faɗa ko wani tashin hankali ba, yanda gwamnati za ta ji ku, saboda su kuma su san cewa abin nan da ake yi bai muku daɗi ba, amma kun yi shiru. Ina su Rarara? Ku da ake jin magana kuka ba da gudunmawa 100%, amma kuma ba za ku fito yanzu ana kashe 'yan uwanku, amma kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. Especially wannan Rararan nan, kai ba ɗan Katsina ba ne wai, amma ka yi shiru ana kashe mutane. To jama'a, gaskiya fi sabilillahi mu ba za mu yi shiru ba, kuma za mu faɗi gaskiya. Saboda haka gwamnati, gwamnati, dan Allah dan Annabi, ku duba wannan al'amuran da ake yi, ku gyara. Ni abin da babban takaici, wai yau da ina jin BBC, wai sai na ji ai wai yau ba wai shugaban ƙasa wai ya ba da haƙuri. Tun yaushe ake wannan abubuwan ne? Tun yaushe ake yi? Sai yanzu shugaban ƙasa za ka ba da haƙuri saboda Allah? To jama'a, wannan dai al'amura ya kamata mu tashi tsaye da addu'a, shine kawai har Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Amma idan muka yi ta magana shugabanni, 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 mu kanmu abin ne zai ringa ci mana zuciya, zai ringa damun zuciyarmu. Saboda haka kawai mu tashi da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo sauƙin wannan lamari.
Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Habibu Fase. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ka mana zaman lafiya.